Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 49. Saifuddin kuwa ganin Ummi ta tafi cikin fushi ya sa ya ji gaba ɗaya jikinsa ya yi masa sanyi. Sosai zuciyarsa ta karye, damuwa mai tarin yawa ta ɗarsa a cikin ransa. A sanye ya hau saman wheelchair ɗinsa, a hankali yake tura keken har ya fice daga cikin ɗakin. Fat ɗinsa ya nufa, yana shiga ku ya lalubo wayarsa da ke cikin aljihu. Lambar Ummin nasa ya lalubo, a sanye ya shiga rubuta mata text message. Sai ya faɗi magana a cikin zuciyarsa kafin yake rubutawa. Kalamai ne na ban haƙuri ya tura wa ummin nasa inda ya ce, "Ki yi haƙuri ummina, a kullum bana fatan na zama mai ɓata miki. Ko yanzu ma ba a sare na ba ne na kasa bin umarninki. Kawai dai na ga abin da Zaliha ta yi ne bai dace a ce a roƙa mata yafiya ba. Ta guje mu ta yi tafiyar ta, sai yanzu da duniya da kuma ƴan uwanta suka juya mata baya shine ta dawo gare mu. Wato mu gidan mu ya zama gidan ƴan iska kenan, da za ta tafi ta kuma dawo lokacin da take so. Na yi hakan ne ba wai don na ɓata miki ba, ki yi haƙuri ummi, ki yafe mu." Yana gama rubutun yayi sending message ɗin tare da ɗan kifa kansa a jikin kekensa, kana ya limshe idanunsa. Ummi na zaune akan gado saƙon ya shigo. Ko da ta gama karanta saƙon nasa murmushi ta yi, dama ita ba fushi ta yi da shi ba. Ta yi hakan ne kawai saboda yi mata abin da take so. Amsa ta rubuta masa tare jaddada masa cewa yayi abin da take so kawai, idan kuma ba so yake damuwa ta sanadin taɓa zuciyar Zaliha ba. Dan jiya kwana ta yi kuka, bakin cikin rayuwa sun yi wa Zalihan yawa. Da wanne za ta ji, mutuwar ƴar uwarta ko fushin da babanta yake da ita, sannan gefe guda kuma ga fushin ƴan uwanta, ga kuma shi ma da ya kamata a ce ya zame mata garkuwa fushin yake da ita. Me yasa ba zai ji haushin Zalihan ba, wanda har yanzu ya san cewa ita yarinya ce, sannan kuma ta yi nadama har cikin zuciyarta. Tura masa saƙon Ummi ta tare da ajiye wayarta. Shi kuwa sai fita yana gama karanta saƙon Ummi sake lumshe idanunsa, zuciyarsa duk babu daɗi, cikin sanyi ya rubuta cewa, "Ki haƙuri Ummi, ban so na taɓa ranki ba. Shikenan na ji na amince zan raka ta. Amma dan Allah Ummi ki haƙuri zuwa gobe idan an yi sarka uku sai na kai ta, kafin nan mutane sun ɗan ragu a gidan nasu." Murmushin farin ciki da samun nasara Ummi ta yi bayan ta gama karanta text message ɗin nasa. Dan ta ce da shi, "Allah ya kai mu gobe." Sai a lokacin ya ɗan ji sanyi a cikin ransa, saboda ya san zuwa yanzu zuciyar ummin nasa za ta ɗan yi sanyi. Can ɓangaren Zaliha kuwa kuka ta sha sosai har ta ji babu daɗi. Dan kanta haka ta share hawayenta saboda koma menene ta san ita ta jawo kanta. Ko aka suka bata mata san sun yi mata gata tunda suka bata mahallin zama. Abinda ƴan uwanta da mahaifin da suka kasa yi mata kenan saboda fushin da suke da ita. Ganin kukan ba zai kai ta ba yasa ta tashi ta wuce toilet tare da wanko fuskarta, wanda ta yi ja sosai saboda kukan da ta yi. Fitowa ta daga toilet ɗin kuwa daidai da shigowar Ummi cikin ɗakin. Ganin fuskar Zalihan da kuma idanunta sun yi luhu-luhu, yasa Ummi kamo hannunta suka zauna a bakin gado. Cikin kulawa Ummi ta ce, "Kuka kika yi ko?" Sadda kanta ƙasa ta yi saboda ba za ta iya musawa Ummin ba. Kanta Ummi ta shafa tare da cewa, "Ki kwantar da hankalin kin ji, insha Allah gobe Hamman ku zai kai ki kuje ku ba baba malam haƙuri. Kuma insha Allah baba malam zai yafe miki. Ki daina kukan nan kin ji?" Ummi ta faɗi magana cikin lallashi. Jin cewa Hamma Saifuddin din ya yadda zai kai ta yasa ta ji wani irin farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Hakan ne yasa ta faɗa jikin Ummin ta saki kuka. Rarrashin ta Ummin ta so mai tare da sanya hannu tana shafa bayan Zaliha cikin kuka ta ce, "Na gode sosai Ummi, hakika kin zame min uwa, na gode sosai." Sauran rufe mata baki Ummi ta cikin kulawa ta ce, "Kamar ai haka na ɗauke ki Zaliha, saboda haka ba ma sai kin gode min ba. Duk wani buri na bai wuce farin cikin ku ba. Allah Ubangiji ya yi muku albarka. In ga wannan kayan da za a yi ya siyo miki su." Ummi ta faɗi magana tana mai miƙa wa Zaliha katuwar ledar da ke hannunta. Amsar ledar ta yi cikin farin ciki ta ce, "Na gode sosai Ummi." Har cikin ranta ta ji daɗin kayan, saboda ita ma kayan jikin nata sun ishe ta. Yau kwanan su biyu kenan a jikinta, abin da tunda take a duniya bata taɓa yi ba kenan. Dama haka rayuwa take, tana juyawa da abubuwa kala-kala. Wai ita Zaliha mai yawan ado da kwalliya uwa uba kwalisa, ita ce ke sake da kaya ɗaya a jikinta har tsawon kwana 2. Bacin ma a rana ɗaya sai ta sauya kaya kusan kala uku. Amma yau gashi kuma ya juya mata damuwa ta yi mata yawa. Wani lokacin har ta manta da abubuwan da suka shafe ta. Ummi ko tashi ta yi, inda da kanta ta shiga toilet ɗin ta haɗa wa Zaliha ruwan wanka mai ɗumi. Cikin kulawa Ummi ta ce da Zaliha ta shiga ta yi wanka. Ba musu ko ta shiga ta rage kayan jikinta. Ganin haka ya sa Ummi fita daga cikin ɗakin tare jawo mata ƙofa. Jikinta a ɗan sanye haka ta yi wankan, ba laifi ko ta ji damuwarta ta ragu. Nan cikin kayan da Ummi ta kawo mata, ta zaɓo wata dogo a baya gown mai kyau ta sanya. Sam damuwar da take ciki ko bai hana zallar kyawun ta fitowa ba. Gashi rigar ta amshi jikinta ta yi mata ɗas. Mayafin dogon riga ta yafa, sannan cikin yanayin sanyi ta fito zuwa falo. Dan ta iske Raliya da Hayatuddin zaune, Raliya karatun littafin Hausa take, shi ko Hayatuddin ya mai haɗa yake yi. Yana ganin ta ya ɗan waro idanuwansa tare da cewa, "Wow, Adda Zaliha kin yi kyau. Ye, ashe ni da ɗin gwani ne wajen iya zaɓen kaya." Murmushi ta masa tare da zama a nan kusa da Raliya. Duba Raliya ta cikin kulawa ta ce, "Sita sanin da gida." Cikin sakin fuska Raliya ta ce, "Yau sanin mai kyakkyawa antinmu. Halan wannan kwalliyar duk ta hammana ne." Raliya ta kare magana cikin yanayin ɗan tsokana. Murmushi Zaliha ta yi wanda sai da fararen haƙwaran da suka bayyana. Nan ta sadda kanta ƙasa tana tunani. Hamman ku kam ko kallo bai ishe ni ba. Ai Hayatuddin ku tashi ya wuce ɗakinsa. Mintuna kaɗan sai gashi ya dawo da leda a hannunsa, nan kan cinye ta ya ajiye mata. Cikin kulawa ya ce, "Anti, roasted fish ne da cake. Please ki cikin ji, na san kina so." Murmushi ta tare da cewa, "Na gode auta." Dukkan su murmushi suka yi sannan suka shiga ɗan taɓa hira. Ita dai har yanzu akwai damuwa kwance a ƙasar zuciyarta, hakan ne ma ya sa magana ta bai wuce iko a'a ba.
Suna nan zaune Ummi ta fito ta same su, zama ta yi a cikin su. Ita ce ma take ƙoƙarin jan Zaliha da hira. Saifuddin da ke tura wheelchair din sai na ƙoƙarin karasawa part ɗin Ummi. Shi ɗin ma murmushi ya saka mata tare da mika hannu ya karɓi Adil da ke runguma aka faɗarta. Daren ƙofa ta yi mishi kiss a goshinsa cikin kulawa ta ce, "Na yi kiwo ka mijina." Murmushinsa mai kyau ya mata tare da ɗan mata alama cewa shi ma haka. Nan ta riƙe masa wheelchair ɗin nasa tana tura sa, shi ko yana riƙe da Adil, haka suka nufi part ɗin Ummi. A hankali suka tura ƙofar falon suka shiga, bakin Amina ɗauke da sallama. Hakan ne yasa gaba ɗayan suka ɗago suka kalle su. Ummi ce ta fara amsa sallaman kafin su ma suka amsa. Kallo ɗaya Zaliha ta yi musu ta dukar da kanta ƙasa cikin kulawa Ummi ta ce, "Mutanen asibiti kun dawo?" Murmushi Amina ta yi, wanda ganin Zaliha cikin shiga mai kyau ya sa duk ta ji zuciyarta ba daɗi. Dan durƙusawa ta yi tare da cewa, "Ummi, barka da gida." Murmushi Ummi ta yi tare da cewa, "Yau Amina, ya wajen aikin naki?" Tana murmushi ta amsa da lafiya lau. Raliya da Hayatu ne suka yi mata sanda dawowa, baki a washe haka ta amsa musu. Duk da ma aranta san bata ji daɗin ganin Zaliha ba, gashi kuma Zaliha ta yi kyau sosai. Ɗauko kai Zaliha ta tare da ɗan kallon Amina cikin sanyin murya ta ce, "Ummu Adil, barka da dawowa." Cakwai haka Amina ta ji muryar Zalihan a cikin kunnuwanta, take ko ta ji kamar an watsa mata ruwan zafi a jikinta. Wani irin haushin Zalihan ne ya cika mata zuciya, amma ganin idan su Ummi sa ta ɗanyi kara tare da cewa, "Yau sannu." Dan dago kai Zaliha ta saci kallon Adil da ke kan cinyar Saifuddin. Gani dai Adil din na kallon ta, hakan yasa ta saka mishi murmushi wanda sai da dimple ɗinsa suka lutsa. Shi ma yaron murmushi yake mata yana tawangale mata ƙura tare da mutsu-mutsu. Har yana mutsu-mutsu tare da miƙo mata hannu alamun ta ɗauke shi. Cikin sauri Hayatuddin ya ce, "Anti Zaliha, ke yake yi haka fa?" Murmushi Ummi ta tare da cewa, "Ai wannan ɗan naku sai ku. Yaron ba dai ne ba abin da ya iya." Murmushi suka yi baki ɗayan su, ita ko tashi ta daga zaunen da take. Karasawa ta tare da ɗan rankwafa ta sa hannu ta ɗauki Adil ɗin. Da daɗin ƙamshin turarensa ne da ke hancinta. Cikin tsautsayi ko hannunta ya gogi nasa. Wani irin shock suka ji su duka biyun. A hankali ta ɗauki Adil ɗin ta ɗaga shi sama tana sakan mishi murmushi. Baki wangale mata har da tsallen shi, Allah ya sani tana son Adil har cikin ranta, kuma shi ma yaron yana son ta. Baki buɗe Amina ke kallon su, kishi ko haka take ji kamar zai fasa kirjinta. Kwarai ta zo wuya don kasanto Zaliha a kusa da Saifuddin ɗin ba ƙaramin dacewa su ta gani ba. Ummi ko jin waita da ke ɗaki na ƙara yasa ta tashi ta bar musu falon. Raliya ma miƙewa ta haura sama. Nan falo rage daga Hayatuddin, Zaliha sai kuma Saifuddin ɗin. Zaliha ko rungume Adil ɗin da tana masa wasa. Saifuddin ku a hankali yake ɗan sa ta kallon Zaliha saboda ta yi masa kyau sosai. Duk da kasancewa ya lura ma cewa idan ta a kumbure suke, kuma gaba ɗaya ne rayuwarta ta sauya ta zama mai sanyi. Hakan ya sa shi jin wani abu na tausayi a cikin ransa. Amina kuwa ganin cewa Saifuddin na ɗan sa ta kallon Zalihan ƙasa ƙasa ne yasa ta ji gaba ɗaya ranta ya ɓaci. Wani irin matsanancin kishi ne ya taso mata, amma sai ta dake. Cikin kissa ta tashi ta dawo kusa da Saifuddin ɗin. Dan durƙusa ta tare da tallaɓo haɓarsa cikin son nuna wa Zaliha matsayin da ta ce, "Mijina, me kake so na kawo maka kasha?" Shi kuwa sanin cewa Zaliha na falon ya sa shi jawo hannun Amina kusa da shi. Kisan ɗin da ya tare nuna mata da hannunsa alamar ita yake so. Wani irin daɗi da farin ciki ne suka cika zuciyar Amina. Wani irin fari da idanu. Da ɗan ƙarfin da ta tabbatar cewa Zalihan tana ji ta ce, "In dai ni ce ka same ni." Saman wheelchair ɗinsa ta kama tare da juya akalar keken suka fice daga cikin falon. Sai sakin wani shu'umin murmushi take yi. Duk da cewa duk abin da suke yi tana jin su, amma gaba ɗaya hankalinta ba a kansu yake ba. San ko bata ji wani abu na ɓacin rai dangane da hakan ba. Gaba ɗaya ma hankalinta na ga wajen yi wa Adil wasa. Sai dai tana jin zuciya tana riƙe da abin da suke yi. Hayatuddin kuwa sosai hakan da Amina ta yi sa ya ji babu daɗi. Saboda ya fahimci cewa Amina so take ta kuntata wa Zaliha. Amma ganin cewa Zaliha bata damu ba, ya sa shi girgiza kansa kawai ya ci gaba da game ɗinsa. Amina kuwa suna isa part ɗinsu cikin mazari ta soma rage musu kayan jikinsu. Jiranta take yi fari kal, saboda haka ne ma za ta gwada wa Saifuddin ɗin soyayya kala-kala, ta yadda sai ta sa ya manta da wata Zaliha. A falon Ummi ko sai da aka kira sallar magriba kafin Ummi ta karɓi Adil, inda ta ce da Zaliha ta je ta yi sallah. Ko da ta idar da sallah ko ba tashi akan sallah ba sai da ta idar da sallar Isha, daga nan ba ta ƙara leƙa waje ba. Kifi da kuma kek ɗin da Hayatuddin ya bata shi ta ɗanci, sannan ta kwanta, take kuma bacci ya ɗauke ta. Saifuddin da Amina kuwa yau zagiwa ta nuna masa soyayya kala-kala, babu laifi kuma shi ma ya biye mata. Hakan ne kuma yasa kasanto su ta yi mata armashi, dan ba kaɗan ba take jin daɗin Saifuddin. Haka ko da suka kwanta bacci ta wani rungume sa, ranta ko fari kalbata da wani damuwa. Saboda kasantuwarsa na yau ya sa tana jin kanta kamar wata sarauniya. Washe gari, yau kam ya kama Lahadi, inda gobe Monday Amina za ta fara zuwa aikin rana. Kuma yau ne ake sadaka uku na rasuwa Adda Maryam, inda suke jin mutuwar ta dawo musu sabuwa. So sai suka sha kuka har suka gode wa Allah, yayin da mafi yawancin mutanen da suka zo musu ta'aziyya duk kowa ya kama gabansa. Haka gidan ya rage daga siya Ahmad sai kuma Hajja Inna da Gogo Maryam, sai kuma su Ziyada da kuma wasu mata guda biyu wanda suke annan yaya Aminu ne, wato Zainab da kuma Ubaida. Sai wanda su ma dukansu matan aure ne, sai Hajja Ma'u mahaifiyar ya Aminu kenan. Rasuwa ne yasa su zama a nan gidan na Baba Malam, wanda su ɗin ma yau za su tafi. Zuwa yanzu babu wani bako da ya rage a cikin gidan, iya su ya su ne. Haka suka sha kukan suka koshi, daga ƙarshe suka yi wa Adda Maryam ɗin addu'a da fatan Allah ya raya ɗanta Aiman. Can gidan Saifuddin kuwa yau Zaliya da wuri ta tashi, tana idar da sallah kuwa ta wuce ɗakin Ummi ta gaishe ta. A nan ta iske Saifuddin ɗin, ko da ta gaishe sa sai da ɗauki kusan sakan 30 kafin ya jinjina mata kai alamar ya amsa. Haka ta tashi ta koma ɗakin ta jikinta duk a sanye. Shi kuwa falon Ummi ya koma ya zauna. Wanka ta sannan ta saka ɗaya daga cikin riga da siket ɗin da aka siyo mata. Ganin kayan ya kama ta yasa ta ɗora hijabi a kai. Murɗa handle ɗin ƙofar ta yi ta fita, don tana son fara taya Raliya aikace aikacen gidan.
Tana fitowa falon ku a nan ta iske sa, sadda kanta ƙasa ta yi sannan ta wuce kicin. Sarai ya ganta amma sai kamar bai ganta ba. Sai da ta wuce bayan ta da kallo har da wani ɗan lumshe idanunsa. Tana shiga kicin ɗin kuwa ta samu Raliya yana firar dankali. Amsa ta soma taya ta suna ɗan taɓa hirarsu. Amina ce ta shigo cikin falon ɗauke da Adil akan kafaɗarta. Ganin Saifuddin zaune a falon Ummi ya sa ta sakin murmushi, shi ma murmushin ya sakan mata. Har cikin ransa ya ji daɗin ganin ta yanzu, dan da ita ne zai ke buga game ɗinsa, wanda ya tabbata wata rana ko zai yi winning. Ƙarasuwa cikin falon ta tare da ajiye masa Adil ɗin akan cinyarsa, nan ta wuce ɗakin Ummi. Ko da ta je cikin ɗakin da Ummi ko cikin ladabi ta gaishe ta. Fuska a sake ta amsa mata tare da tambayar ta Adil. Murmushi ta tare da cewa Ummi yana falo suna tare da abban shi. Ita ma Ummu murmushi ta tare da jinjina kanta, dan tana lazumi ne ba ta son magana. Tana fitowa falo Saifuddin ya miƙo mata hannunsa. Cikin jin daɗi ta ɗauki Adil da ke kan cinyarsa ta ɗora sa akan kujera. Rabawa kan cinyar Saifuddin ɗin dai, dan ta ga falon ba kowa, kuma ta san Ummi na lazumi bayan za ta fito ba. A hankali sanya hannunsa ya sakalo ƙugunta, harshen sa ya ɗan sa inda ya ɗan laso lips ɗinta. Idanunta ta ƙura masa bata ko ƙiftawa, ganin haka ya sa shi ɗan ɗaga mata gida. Murmushi ta tare da sake shigewa jikinsa. Fuskar ta ya ɗago ya haɗe bakin su waje ɗaya. Jin haka ya sa ta kamo labbansa tana tsotsa sosai. Gaba ɗaya sun shagala, musamman ma Amina, wanda idan tana shan labbansa ji take kamar tana shan sweet. Adil ko sai wutsul-wutsul yake yana son jawo fulawa da ke gefen kujera. Hakan ne sa har zo bakin kujera ba tare da sun ankara ba. Zaliha ce ta fito daga cikin kicin ɗin hannunta riƙe da flask. Da sauri ta ja da baya sakamakon abin da idanunta suka gane mata. Ƙoƙarin komawa cikin kicin ɗin take idan ta suka sauka akan Adil wanda saura ƙirsa faɗo daga kan kujera. Cikin sauri ta ajiye flask ɗin hannunta da gudu ta ƙarasa inda yake. Daidai lokacin kuma har ya faɗo daga kan kujerar. Sai dai kuma bata bari ya kai ƙasa ba, ta yi saurin zubewa akan gwiwanta ta taro sai ya faɗa jikinta. Wani irin firgitaccen ihu ya sake har kamar zai shiɗe dan yayi masifar tsorata. Rungume shi a jikinta da kyau, hakan yasa ya kankame ta tare da kuma cilla ihu. Wanda hakan ne ya fargar da Saifuddin. A zabar suka juyo kallon su. Dago sa Zaliha ta tare da manna sa a kirjinta tana jijjiga sa. Idanu Saifuddin ya zuba mata, ita kuwa Amina haka nan ta ji wani iri a ranta. Kukan Adil ne ya fito daga Ummi daga ɗaki, hatta Raliya ma sai da ta fito. Cikin kulawa da tsananin son yaron Ummi ta ce, "Lafiya kuwa, me ya same shi?" Ta karasa magana tana shafa kanshi tare da kallon Zaliha. Cikin damuwa murya a tausashe Zaliha kamar za ta yi kuka ta ce, "Faɗowa ya kusa yi daga kan kujera, ina ga shi yasa ya tsorata, gashi yana ta kuka." Ta faɗi magana tana mai cigaba da jijjiga sa, saboda san ba ta son kukan Adil ɗin, tana jin yaron sosai a ranta. Ganin bai shiru ne sa ta sa bakinta a kunnen shi, tana hura masa iska tare da bubbuga bayan shi, kana tana jijjiga shi, wanda hakan ne ya ba wa jikinta damar rausayawa. Take ku yi shiru tare da yin lib a jikinta. Jinya ya shiru yasa ta wuce ɗakinta da shi. Har zuwa lokacin ko idanun Saifuddin akan ta suke. Amina kuwa gaba ɗaya ta kasa tantance me ke damunta. Tausayin ɗanta ne ko baƙin ciki da kishi, ta kasa tantancewa a ciki. Ganin lokaci na ƙurewa yasa ta juya ta fice daga falon dan ba ta son ta yi lattin zuwa wajen aiki. Dan yau ɗin mitin za su yi da manyan likitoci. Zaliha kuwa tana shiga ɗaki ruwa mai ɗan ɗumi ta haɗa ta yi wa Adil ɗin wanka. Hayatu ne ya shigo ɗakin, hakan yasa ta ce je ya karɓo kayan Adil ɗin ta samai. Faɗin Amina ya je amso kayan sannan ya kawo mata. Tsafta shirya Adil ɗin cikin kayansa mai kyau, sosai ko yaron yayi kyau. Haka ta rungume su a jikinsa tana ta yi mata wasa. Ganin alamun bacci yake ji yasa ta ɗauki tawul ta goya shi, ai tuni yayi bacci. Sai da Amina ta zo tafiya aiki sannan ta amshe sa. Still a gaban Zalihan Saifuddin ya jawo Amina yi mata kiss a bayan hannunta kafin ta tafi. Zaliha kam idan ta kalle su ɗaya ba ta yadda ta sake kallon su. Zuwa yanzu ma mamaki suke bata dan ta lura ba sa gajiya da tsotse-tsotse. Sai dai kuma idan ta tuna rashin damuwa ne ke sa su hakan, sai ta ji matsanancin tausayin kanta. Ta ce su kam sun ji daɗi ba su da wata damuwar duniya. Ko da ta break ɗaki ta koma ta kwanta, cikin zuciyarta ko fargaba ce mai tarin yawa, saboda bata san ta yaya za ta fuskanci ba malam ba. Saifuddin ko sanin cewa yau ne zai kai Zaliha ta ba malam haƙuri, ya sa shi barin gidan ma gaba ɗaya. Kai tsaye ɓangaren sai wuce. Wanka yi sannan shi kansa cikin wata ɗan gizna mai masifar kyau da tsada. Wayoyinsa ya zura a cikin aljihun rigarsa, sannan kai tsaye danna madannin wheelchair ɗinsa ya fito daga cikin ɗakin, sai baza kamshi yake. A nan compound ɗin gidan kuwa, sanin cewa za su fita, ya sa Sale direba tuni ya gama tsaftace motar da za su fita da ita. Wata ɗaɗɗiyar Mercedes Benz ce mai kyau, sabuwa dal sai sheƙi take tana ɗaukar ido. Fitowarsa compound ɗin kenan ya hango Sale direba, hakan ne ya sa shi ƙarasa wajen Sale direba. Cikin kulawa Sale direban ya masa barka da fitowa, da kai ya amsa masa kamar ko da yaushe. Buɗe murfin mota yi nan ɓangaren gidan baya ya shiga, don dama shi bai shiga zama a gaba ba. A kuma sa ya fi son sirri, musamman ma yanzu da yake mazaunin jami'in sirri. Yana shiga ya jawo murfin mota ya rufe, wai sai lalubo daga cikin aljihunsa. Text message ya shiga, a taƙaice rubuta cewa, "Ummi ki ce mata ta sauri don tana bata min lokaci." Yana gama rubutun ya yi sending tare da mai da waya ya ajiye. Laptop ɗinsa ya ɗauko yana daddannawa. Ummi ko dama tuntuni ta sa Zalihan ta shirya tsaf cikin ɗaya daga cikin sabbin rigunan da ta sa aka sayo mata. Duk da cewa akwai yanayin damuwa mai yawa akan fuskarta, amma hakan bai hana kayan yi mata kyau ba. Saboda doguwar riga ce irin abaya ɗin nan ta Larabawa mai kyau, yayin da ta yane kanta da ɗan kwalin kayan, wanda ya sauko har zuwa kirjinta. Tunda da gama shiryawan take zaune a bakin gado, gaba ɗaya ta rasa me yake yi mata daɗi. Tsoro da fargaba ne suka cika zuciyarta, ga kuma yawan faɗuwar gaba da take ji. Kirjinta ne ke wani irin duka, gaba ɗaya a tsorace take. Ko da ta yi ƙoƙarin bawa kanta ƙarfin gwiwa ko hakan baya yiwuwa, saboda fargabar da ta cika zuciyarta. Me za ta tara a gidan baba malam? Wataƙila ma ya yafe mata ya kuma sake korarta. Wannan abu shine abin da ya tsaya mata a rai. Duk inda ta so jin sauƙi a zuciyarta abin ya ci tara. Hakan ne yasa kawai ta fashe da kuka daidai lokacin da Ummi ta turo ƙofar ɗakin ta shigo.
Ganin Zaliha na kuka yasa ta dan dafe kanta, san ba ta son yawan kukan na Zaliha. Jin an shigo ɗakin ne yasa ta ɗago kanta. Ganin Ummi sa ta tashi cikin hanzari tare da ƙarasawa gare ta. Cikin muryarta da ke rawa ta ce, "Wallahi Ummi, tsoro nake ji, idan muka je ba malam ya kore ni sannan ya kiyafe min, ya zan yi? Shikenan ni kam rayuwata tana cikin garari." Ta kare magana hawaye na sulaluwa daga cikin idanunta. Dan bubuga bayan ta Ummi dai cikin son kwanta mata da hankali ta ce, "Kada ki faɗa haka Zaliha, share hawayenki. Insha Allah baba malam zai yafe miki. Na san nan da 'yan wasu awanni za ki kasance cikin farin cikin yafiyar baba malam. Yanzu taho mu je, hamman ku na can a mota yana jiran ki." Idanunta ta dan limshe, a hankali ta dan gyaɗa kanta kamar wata ƙaramar yarinya. Haka hawaye yake tsiyaya daga cikin idanunta. Hannunta Ummi da kama suka fice daga cikin ɗakin. A nan falo suka samu Raliya tsaye. Ummi na riƙe da hannunta yayin da Raliya ke biye da su a baya. Haka suka fito zuwa compound ɗin gidan. Har jikin mota ta suka karasa, still hawaye Zaliha take. Ummi ko na riƙe da hannunta. Murfin motar Ummi ta buɗe tare da sanya Zalihan a ciki. Ganin an kawo masa ita kusa da shi ne, ya sa shi ɗago kansa ya dubi Ummin a matuƙar shagwaɓe ya ɓata fuska. Cikin body language ya ce da Ummin da ke kallon sa, "Ni Ummi, me yasa zaki kawo min ita kusa da ni? Ba ganin gidan gaba ba, dan Allah Ummi ki sa ta a gaba. Ni ba na son ta zauna kusa da ni." Da uwa Ummi ta yi masa tare kama haɓarta, sosai take mamakin sa ita kam. Musamman ma yanzu da ya ara halin da ba nasa bai yafa. Sake shagwaɓe fuska yayi, cikin ransa yake ta ƙunƙuni, wanda ko bakin zuciyarsa bai je ba, dan duk abin da yake ba saji ne kawai, san bai kai zuciyarsa ba. Allah ya kiyaye Ummi ta yi masa, sannan Sule direba ya ja mota suka fita daga gidan. Ko da tafiyar tasu ta nisa, kankame jikinta ta yi saboda sanyin AC ɗin da ke cikin mota ya soye jikinta yawa. Gaba ɗaya ba ta wani cikin nutsuwarta. Domin suna fita daga cikin gidan da Ummi ta ci gaba ɗaya zuciyarta ta karye. Haka hawaye ke fita daga cikin idanunta yana sauka akan fuskarta. Daga gefe guda kuwa da daɗin ƙamshi ne ya gauraye numfashinta. Haka take ta sakin shashsheka kuka a hankali. Saifuddin kuwa duk da kasancewa bai ɗago kai ya kalle ta ba, amma duk wani abu da take yana lura da ita. Amma a zahirance yi kamar bai san da wata halitta a gefensa ba. Ita kuwa gaba ɗaya damuwa ta cika mata zuciya. Haka nan ta ji tana son kallonsa, amma wani irin abu mai kama da tsoro ya hana ta kallonsa, wanda kuma tunda take da shi ba ta taɓa jin haka dangane da shi ba. Cusa kanta a tsakankanin cinyoyinta dai tana mai sake sakin shashsheka. Can cikin zuciyarta ko sunan Allah take ta faman ambato. Shi kuwa Saifuddin text message ya tura wa Diran Kadi kan cewa yana neman alfarma idan yana gida yana so ya zo ya ɗauke sa akan maganar Zaliha. Dan su je su ba malam haƙuri saboda yana fushi da ita sosai. Sannan kuma idan ya je shi kaɗai bai san me zai faɗa ba malam ɗin ba. Wataƙila ma ba lalle ba malam ɗin ya saurare su ba. Cikin fahimta ko Diran Kadi ya ce masa babu damuwa, sai sun zo ɗin. Dama fita zai yi amma zai jira zuwan su. Sosai kuwa Saifuddin ya ji daɗi, hakan ya sa ya ɗan taɓa Sule direba. Juyawa Sule direban yayi yana fuskantar sa. Mika wa Sule direban wayarsa wanda ya ɗan yi rubutu akan screen ɗin yayi. Ko da Sule direba ya karanta saƙon, jinjina kansa yayi cikin kulawa ya ce, "An gama, ranka ya daɗe." Nan take ko ya karkata akalan mota suka nufi gidansa Ishaq. Ko da suka karasa gidan nasu Ishaq kuwa, nan suka samu Muhammad Rankadi ya shirya, su kawai yake jira. Ko da Saifuddin din ya buƙaci Rankadi da ya shiga motarsa, cewa da shi a zai je da tasa motar, saboda daga gidansa Zaliha zai wuce wajen aiki, saboda haka a motarsa zai tafi. Saifuddin ne wasu direba alama cewa ya je wa Zaliha magana ta zo ta gaida Rankadi din. Haka kuwa akai, Sule direba da kansa ya buɗe mata murfin mota ta fito. Har ƙasa kuwa ta durƙusa ta gaishe da Rankadi din. Fuska a sake ya amsa mata, tare da yi mata ta'aziyar rasuwa Adda Maryam. Haka ta amsa masa cikin yanayin sanyi, dan a ɗan kukan da ta yi hamurya ta tada shi. Haka dai Diran Kadi ya shiga motarsa, ita kuma Zaliha ta koma motarsa ta zauna tare da yin jugum, saboda zuciyarta da ke ƙara tsinkewa. Nan dai suka kama hanyar gidan su Zaliha, inda motar Diran Kadi ce a gaba. Ba su yi wani tafiya mai nisa ba suka iso gidan. Jin motar ta tsaya ne yasa ta ɗago kanta a masifar tsorace. Ai kuwa ganin ta a cikin compound ɗin gidan sai sa gaba ɗaya ta ji kuzarin ta ya kau. Yanayin da zuciya take bugawa ko idan ka ji zaka yi tunanin faso ƙirjinta za ta yi ta fito waje. Sosai jikinta ya ɗauki rawa, tsoro ne gama lulluɓe ta, makomarta kawai take tunawa. Diran Kadi ne ya fara fitowa daga cikin motarsa, ƙarasuwa jikin motar Saifuddin ɗin yayi cikin kulawa ya ce, "Saifuddin, ka zauna kada ku fito. Duk inda ake ciki zan maka text sai ku fito." Kai Saifuddin ya jinjina masa alamar gamsuwa, nan Diran Kadi ya nufi cikin gidan. Kai tsaye ɓangaren baba malam ya nufa. A cikin falon baba malam kuwa shi da ya Ahmad da kuma malam Adam ne a zaune. Gefe da su kuwa ya Aminu ne wanda a yanzu ya zama kamar wani mutum mutumi. Komai nasa ya canza, ya zama wani mutum mai sanyi. Magana kuwa in banda eh da kuma a'a, babu abin da yake iya fitowa daga bakinsa. Sosai mutu Adamu ɗin ta mai da shi wani silently. Hakan ne ma yasa gaba ɗaya dangin suke masifar jin tausayinsa. Diran Kadi ne ya shigo cikin falon bakinsa ɗauke da sallama. A mutunce su ba malam da kuma malam Adam suka amsa masa. Cikin mutuntawa ba malam ya taso ya taro sa tare da ba su hannu suka yi musabiha. Kujera ba malam ya nuna masa, zama ya tare da ba su ya Aminu hannu suka gaisa. Sake masa sabuwar gaisuwa yi tare da sake ba wa malam hannu suka gaisa a mutunci. Hira kaɗan suka yi kafin Diran Kadi ya gyara zamansa. Cikin nutsuwa ya dubi ba malam a mutunce ya ce, "Kai haƙuri Malam Bashir, don ba haka kawai nake tafi ba. Alfarma maka zo nema a wajenka, wanda kuma nake sa ran cewa insha Allah zaka mana ita." Dan jin ba malam ya tare da sauƙi ajiyar zuciya. Tabbas Diran Kadi na da kima da mutunci a idanunsa, saboda haka zai iya masa alfarma kuma kowace iri ce. Sai dai kuma yanzu bai sanya ya girma alfarmar take ba. Cikin halin da taku da nutsuwa irin tasa ya ce, "Ai Diran Kadi ka fi ƙarfin alfarma a wajena, sai dai kuma ba zan yi hanzari ba. Ina jin ka wace alfarma ce wannan da haka taso da kanka ka zo. Ai da ko a waya ka kira ka san da zan iya maka ita." Kai Diran Kadi ya jinjina cikin jin daɗi ya ce, "Na gode ƙwarai da wannan karamawa Malam Bashir. Yanzu ko zan yi wa abokan tafiya ta magana don su samu shigowa." Nan ya turo ya sai tura Saifuddin text message akan cewa su shigo. Ko da Saifuddin ya karanta text ɗin da Diran Kadi, buɗe murfin mota ya fita dan da masal direba ya fito masa da bilciya ɗinsa.
Ganin haka yasa Sule zagayawa ɓangaren da Zaliha take buɗe mata murfin motar. A sanye kuwa ta fito daga cikin motar, gaba ɗaya jikin ta rawa yake saboda fargaba da kuma tsoro. Haka suka nufi ɓangaren baban malam ɗin, sai fitin da gaba ita kuma tana biye da shi a baya. Da kyar take iya taka kafafunta da suka yi mata nauyi, gaba ɗaya wani masifaffen tsoro haɗi da fargaba take ji. Didai sun kawo ƙofar shiga falon ne ta saurin kamo hannunsa, dan tsayawa ya tare da juya ya kalle ta. Wasu irin hawaye masu zafi ne suka salalo daga cikin idanunta, sosai jikinta ke rawa, hatta laɓan bakinta ma rawa suke yi. Idanunsa ya ɗan limshe, jingin da ta rintse tafin hannun shi a cikin nata, tana mammatse mishi hannu da jan yatsun shi cikin yanayin tsoro. Aje zuciya sauke tare da girgiza mata kansa. Hannunta ya ɗan murza sannan suka nufi cikin falon na baba malam. Jin an taɓa ƙofar falon yasa dukkan suka zuba ƙofar falon idanu don ganin mai shigowa. Alhamdulillah, to ƴan tsakar gida, a nan za mu kwana. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.